Gafarta mana.
Amin.
Dan Kala Kato. Tambaya ta biyar. Yau ina son kwance muku wani zare ku gane munafurcin ƴan Kala Kato yadda suke wa nasi. Yadda in baka da ilimi ko kai waye sai sun sama shubha in kai jahili. Yanzu da za su sa maka shubha, sai mai ilimi ne zai iya warware ta.
Na'am.
Na karanta aya. Na ce Allah ya ce inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabil.
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم.
Ya isa. Allah ya ce inna iddata shuhuri, lalle adadin watanni, inda Allah a wajen Allah 12 shahran guda 12 ne. Watanni guda nawa ne? 12. Fi kitabillahi, a cikin littafin Allah. Yanzu Qur'ani ya ce mana watanni guda nawa ne? 12 ne. A ina aka gansu? A cikin littafin Allah suke. Sai na ce to buɗe Qur'ani karanto mana inda aka ambaci wayannan watannin. Qur'ani daga barka har nasi watan Ramadan ya ambata. Watan Ramadan shi ya kira da sunan shi. Banda watan Ramadan babu watan da Qur'ani ya kira da sunan shi. Kuma Qur'ani ya ce suna nan a cikin littafin Allah. A ina muka gansu? A sunna ta Annabi Muhammad Duk da jiran Kala Kato ya ce ai a cikin sunnan ma guda nawa aka samu?
sallallahu alaihi wasallam.
Akwai guda huɗu da har yanzu a cikin sunnan ma ba a gansu a cikin hadisi ba. To Alqur'ani mai girma ya ambace ɗaya, ka yarda da cewa sunna ta ƙara wasu dai kenan. Ko ba ta kawo su duka ba dai, ka yarda da cewa sunna ta me? Ta ƙara wasu. A iya ɗan takaitaccen karatun nakan ma ka gano wasu da ta ƙara. To ai kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Kenan idan aka ga abu a sunna ingantacciya, to Allah ya yarda da abun a littafin Allah yake.
Na'am.
Sai dan Kala Kato ya ce a'a, ai fi kitabillahi da aka ambata a nan ba ta da alaka ta kusa ko ta saba da Qur'ani, ba kan Qur'ani ake magana ba da aka ce fi kitabillahi. Ana nufin wannan duniyar da muke rayuwa a cikin ta. Yace me yasa? Yace ai Allah ya faɗa a cikin suratul Rum, wa qala allazina utul ilma wal imana.
وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث.
Ya isa, in kiyama ta tsaya kafirai sun rude, sai masu ilimi da imani sai su riƙa cewa laqad labistum, haƙiƙa kun zauna fi kitabillahi a duniya ila yawmil ba'th, har zuwa ranar tashin kiyama. Suka ce to ga aya a nan gurin ta ambaci zaman da mutane suka yi a duniya, sai aka ce me? Fi kitabillahi. To saboda haka kitabillahi da aka ambata a can, da aka ce fi kitabillahi, ana nufin watanni guda 12 a nan zaman, wato guda 12 ne a nan zaman duniya da muka yi. Tun da dama ya nan duniya ne ake ganin watanni. Tun da gashi zaman da aka yi a duniya Qur'ani ya kira shi da kitabillahi. To in baka yi karatu ba sai ka ɗauka cewa ilimi aka kawo. Sai ce ai akwai abin da Larabawa suke cewa janas. Suke cewa me? Janas. Shine a samu bakin guda biyu duka bakin iri ɗaya ne, amma fasarar daban-daban ne. Wannan fasararsa daban, wannan fasararsa daban. Abin da zai baka dariya shine wannan kalma ta janas din da ya ce akwai janas, har ya zo a Qur'ani. A Qur'ani ma babu inda Qur'ani ya ce masa akwai janas. A cikin littattafai ne ya ga janas ɗin a rubuce a littattafan balaga. Amma tunda wannan za ta biya mashi buƙata, yanzu ya yarda da ita, har da ita yake kama hujja akwai janas. Dan Kala Kato da ne hankali. Me ya hada ka da maganan janas? Kai da hadisai ma baka yarda da su ba, balantana Rubutun da wani malami da ya da hadisi ya rubuta. To bari warware muku matsala guda biyu. Janas da gaske ne akwai janas. Kamin na je ne muku bayanin menene janas, ku gane adama ya kwafsa. Shi abin da ya kira da janas ɗin ba shi ne janas a larabci ba. Bari mu fara da fassara aya da ya fassara. Dan Kala Kato ba zai taɓa ɗauko maka magana daga farkon ta zuwa ƙarshen ta ba. Sai dai ya dubi cikin nassin menene abin da ya daidai da buƙatar shi. Shi zai cafko ya baka yadda ba za ka iya gane kan magana ba. Angulu idan ka datsa kafar ka datsa kan aka fige. In ka ce zabo ne za a yi da ko ba za a yi da ba. Saboda me? Ka cire kan, ka cire kafafun, ka fige. To haka suke wa ayoyin Qur'ani. Ana ramma.
Akramakallah.
Kamin wannan ayar bari mu ɗauko ayar da ya kafa hujja da ita akan janaza, wanda hakan ne ayar akan janaza take magana.
Na'am.
Allah ya ce wa yawma taqumu sa'atu.
ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة.
Aha.
كذلك كانوا يؤفكون.
Na'am.
وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث.
To full stop ala rabb. Yanzu magana za ta fito maka fili ka gane ta. Allah ya ce wa yawma taqumu sa'atu, ranar da kiyama za ta tsaya, yuqsimul mujrimuna, mujrimai za su rantse cewa ma labithu, ba su zauna ba, ba su zauna ina ba? Ba ku an samu ba.
A duniya.
Ba su zauna a duniya ba, amma an faɗi a duniyar?
A'a.
Oh, Qur'ani ya shafi a duniyar bai amfani ta ba.
Na'am.
Sai ya ce ma labisu, maimakon ya ce ma labisu fi duniya gaira sa'a, sai ya shafe mai, sai ya shafe fi duniya din, domin fi duniya din za ta iya kawo hankalinka, zai iya kamo maka ita ko da ba a gaya maka ba.
Ghayra sa'a. Ghayra sa'a.
Sai ya shafe mai fi duniya din, sai ya ce ma labisu gaira sa'a, sai ba ambaci fi duniya ba, aka shafe shi.
Ghayra sa'a.
A wannan lokacin sai masu imani, masu ilimi suka ba su ansa. Wa qala allazina utul ilma wal imana, sai suka ce musu laqad labistum, haƙiƙa kun zauna a ina? Kenan kamar yadda aka shafe fi duniya a can, nan ma sai aka shafe mai fi duniya.
Na'am.
Sai aka ce laqad labistum fi kitabillahi, ay laqad labistum fi dunya fi kitabillahi ila yawmil ba's.
Ƙwarai.
Amma kamar yadda aka shafe fi duniya wacce magana ta baya, a nan ma Qur'ani sai shafe mai, sai shafe fi duniya. Yace laqad labistum, maimako ya ce fi duniya, sai shafe fi duniya, domin kwakwalwarka za ta iya kawo maka mai ake nufi.
Na'am.
Sai ya ce, amma ko shi ne ya zo fasaran da ya ce laqad labistum a
Fi kitabillahi.
Wa yawma taqumu sa'atu yuqsimul mujrimuna ma labisu, duk da ba a rubuta fi duniya ma shi ba ya faɗi fi duniya, ma labisu ba su zauna a cikin duniya ba. A nan sai ya kawo abin da aka shafin ya faɗe shi da bakin shi, duk da babu shi a rubuce, domin babin da zaka ka fassara ayar idan baka kawo shi ba. Ma labisu gaira sa'a kazalika kanu fukur. Amma da ya zo wajen wa qala allazina utul ilma wal imana laqad labistum, nan sai ya kawo musu fi duniya, hakika kun zauna a duniya, nan sai ya ƙi ya faɗa, sai ya ɗauko maganar da ba wannan da ba sai ya jona fi kitabillahi, domin yana maka cewa fi kitabillahi shine fi duniya. An gane burkusu su da ɗan Kala Kato yadda jumla take, kamar yadda can gurin aka ce wa yawma taqumu sa'atu yuqsimul mujrimuna ma labisu, sai ka kaddara fi duniya gaira sa'a. Nan ma wa qala allazina utul ilma wal imana laqad labithtum fi dunya fi kitabillahi ila yawmil ba'th.
Na'am.
Kun gane karatu?
Alhamdulillah.
Amma sai waccan sai fito ta fili domin buƙatar sa ta biyo, wannan kuma sai me? Sai ya murkushi.
Ci gaba da sussukawa.
Wannan shi zai nuna maka munafurcin dan Kala Kato wajen mu'amala da nasi. Laqad labistum fi dunya fi kitabillah, kun zauna a duniya Gwargwadon abin da Allah ya ambata fi kitabillahi, a cikin littafin shi.
Lawhul Mahfuz.
A nan ne malamai suka ce, wani littafi ne littafin? A suka ce shine Lauhul Mahfuz. A cikin Lauhul Mahfuz Allah madaukin sarki ya kaddara kwanakin da za ku yi a duniya, kuma kun zauna a duniya gwargwadon abin da Allah ya ambata a cikin Lauhul Mahfuz din. Wannan shine fasarar ayar dan Kala Kato. Har yanzu muna bin ka bashi, sai ka samo mana inda aka ambaci watanni a Qur'ani. Wannan tarkon naka sai dai ya kama jahilai waɗanda ba su da malami da zai fassara musu. An gane karatu? An gane mai ɗan Kala Kato ya murkushe?
An gane.
Me ya fitar domin ya jona ya biya buƙatar shi? Idan kuma ka ce a ba za a ambaci fi duniya din ba, to ai aikata bayan ba za ta fassaru ba. Wa yawma taqumu sa'atu yuqsimul mujrimuna ma labisu Ba za ta fassaru ba.
غير ساعة.
Dole sai ka kawo ka kaddar fi duniya. To can ma fi duniya, sannan ka ce fi kitabillah.
Na'am.
An gane karatu?
Na'am.
Na'am. Bari mu zo abin da ya makale da shi, shine janas. Yanzu ya yarda da tabai har ya yarda da akwai abin da ake cewa janas. Saboda ɗaliban ilimi. Shi yasa zai wannan ƙarin bayani. Wato abin da a larabci akwai abin da ake cewa al-muhassanatul lafziyya. Akwai abin da ake cewa me? Al-muhassanatul lafziyya a harshen larabci.
Na'am.
Wanda zai taimaka maka wajen ƙwarewa a wajen magana. To a nan ne suka ambaci abin da ake cewa janas. Shine an yakuna lafzu, an yakuna al-lafzu, a samu wato lafazi, wato an yattafiqa al-lafzani wa yaktalifa fil ma'ana. A samu lafazi guda biyu sun yi ittifaki, amma a wajen ma'ana sun saba.
Na'am.
Kalmomi guda biyu sun yi ittifaki fil nuduki, a wajen furici, amma wa yaktalifa fil ma'ana, amma a wajen ma'ana sai su me? Sai su saba. Yanzu idan nace na kai wa tela na dinki a Zaria, ya dinka mun wando mai Zaria. Yanzu akwai Zaria guda nawa a cikin wannan jumlar? Guda biyu. In zaka rubuta su akwai bambanci?
Babu.
Daidai ko? To amma Zaria ta farko menene? Gari ne. Zaria ta biyu kuma menene? Shi kuma igiyar wando ce. Kun ga su biyu sun yi ittifaki a wajen lafazi, amma sun yi saɓani a wajen me? Sun yi saɓani a wajen ma'ana. Wannan shi ake cewa jinas. Sai malaman larabci suka ce huwa naw'an, ya kasu kashi biyu. Akwai juna wato janas tam, akwai janas naqis. Akwai cikakken janas, akwai tauyayyen janas. Wannan ne cikakken janas shine an yattafiqal lafzani fi umurin arba'a. Lafazan guda biyu su ittifaki a cikin abubuwa guda huɗu. A samu adadin huruf da nau'ul huruf da shaklul huruf da tartibul huruf, duka sun zo daidai. Yanzu idan ka rubuta Zaria da Zaria, adadin harufan ɗaya ne, nau'in su ɗaya ne, wasalin su ɗaya ne, yadda aka jera su ɗaya ne, to wannan ya zama jinas tam. Jinas naqis kuma an yaktarifa lafzani fi wahidin min hadhihi al-umur al-arba'a. A samu sun yi saɓani akan ɗaya daga cikin wayannan lamurra guda huɗu, to nan ya zama jinas naqis.
Na'am.
Yanzu misali can da aka ce wa yawma taqumu sa'atu.
ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة.
Ya isa. Taqumu sa'atu ma labisu gaira sa'a. Ga sa'a, ga sa'a, harufan su iri ɗaya, wasalin su iri ɗaya, komai nasu iri ɗaya. Wannan ya zama mai janas tam. Wani ya sanya wa ɗansa ya rasu, yana wa ɗan ta'aziyya, yake cewa wasammaituhu Yahaya li Yahaya wa lam yakun ila raddi amri llahi fihi sabilu.
Dan nan da na haife shi na sa masa suna Yahaya, wa samaituhu Yahaya, saboda me? Li Yahaya, dan ya rayu. Amma wannan bai hana kaddara ta bi ta kanshi ba. Wannan Yahaya na farko sunan yaron ne, Yahaya na biyu kuma dan yaron yayi me? Dan yaron ya rayu. Wannan ya zama janas me? Ya zama janas tam. Wani mawaƙi yake cewa ma mata min ƙaramin zamani fa innahu Yahaya ladai Yahaya ibn Abdullahi, inji Abu Tammam. Yahaya ladai Yahaya ibn Abdullahi. Yahaya na farko rayuwa, Yahaya na biyu sunan mutum ne Yahaya ibn Abdullahi. Lafzi guda biyu amma ma'anar su me? Daban-daban. Wani mawaƙi yana cewa Abbasu Abbasun in zahada da malwaga wal fadlu fadlu wal rabi'u rabi'u. Abbasu Abbasun, Abbas ya iya tsibewa ya murtuka fuska. In zahada da malwaga, idan daga ta kai daga. Abbas na farko sunan mutum ne, Abbas na biyu kuma me? Wanda ya murtuka fuska daga Abbas wata walla ko? Daga Abu San Kam na ya murtuka fuska. Kalmomin iri ɗaya, Abbasu Abbas, amma ma'anar su me? Daban-daban. Mun samu janas me? Tam. Shine Abbas ibn al-Fadl, wani babban malami da yayi alƙali a can farkon musulunci. Yace wal fadlu fadlu, shi kuma fadalu fadlu sarkin kyauta ne. Fadlu na farko sunan mutum ne, shine Fadlu ibn Rabi, yayi waziri wa Haruna Rashid. Fadlu mai kyauta ne, fadlu fadlu wannan suna ne, wannan ma'anar mai daban, kalmomin iri ɗaya. War rabi'u rabi'u, Rabi ibn Yunus shi ma yayi khalifa a zamanin sarki Al-Mansur. Wannan Rabi sunan mutum ne ko? Rabi kuma lokacin bazara ko? Sanda damuna ke shigowa. Wannan shine abin da ake cewa janas. Janas me? Janas tam. An gane wannan?
Na'am.
Janas naqis shine a samu ɗaya daga cikin abubuwan guda huɗu sun saba. Fa amal yatima fala taqhar, wa amma sa'ila
فلا تنهر.
Kaga taqhar da tanhar duka harufan guda uku ne ko? Wasalin iri ɗaya, jerin iri ɗaya, amma dan uka harufa an samu saɓani ko ba samu ba? Wannan taqa aka sa mai ruwa, wannan tanhar aka sa nono, sai a kira shi me? Janas naqis. Wani mawaƙi ya ce halla na haka nu haka allahu min ri'in lam yarfa lam yalqa ghayra mun'amin bi shiqai. Me yasa hankalinka bai hana ka ka zargi mutumin da ya tashi ɗaukar matsalarsa bai kai wata raka dan uwansa ba, sai ya je samu mai arziki ya kai masa dan ya taimake shi? Ya zaka zarge shi? Me yasa hankalinka bai hana ka aikata haka ba? Halla nahaka nuhaka, nahaka hana ka, nuhaka hankalinka. Inna fi zalika laayatin liulil nuha. Sun yi iri ɗaya, ai da aka samu matsala a wasali ne aka samu bambanci. Wannan ya ce da ha, wannan kuma ya ce me?
Nuha.
Yace nuha. Ina fata an gane wannan. Na'am, nan sai mu ce an samu me? An samu janas naqis. Ina fata an fahimci wannan. To wai wannan shine abin da ya fake da shi ya nuna wa jama'a cewa fi kitabillahi wancan da fi kitabillahi wancan janas ne aka samu. Wa ya ce maka janas a jumla ake samu shi? Dan kauye. Wa ya faɗa maka? Fi kitabillahi jumla ne kuma jumla ba ne?
Jumla ne.
Jumla ce khabariya. Wa ya gaya maka? Sannan ya zaka jingina abu zuwa ga Allah ka ce kuma janas? Ka jingina abu zuwa ga Allah. Kitabullahi, duk inda kaga kitabullahi, littafin Allah, to bai ɗaukan wata ma'ana sai ma'anar da ke da alaka da wannan. Ko ka ce lauhul mahfuz littafin wane ne? Na Allah ne. Ko ka ce alqur'ani littafin waye? Ko ka ce at-taura littafin waye? Ko ka ce Linjila littafin waye? Ko ka ce zabura littafin waye? Ko ka ce ilimin Ubangiji, shi ma ilimin Ubangiji a ina ka gan shi? A cikin littafinsa. Duka abubuwan da suke da aka ba dama ka ce kitabullah sannan ka ɗauko wani wargin ka ce wai wannan shi ake nufi, ka haɗa jinas. Kai jahili ina ne daga ina ka fito? Wai abin da zai baka haushi, wai mutum ne zai kafa maka hujja, abin da zai kafa maka hujja kuma sai ma ka karantar da shi abin ya gane abin, wai sannan kuma ya kafa maka hujja ta da shi. Shi kansa bai san abin ba, bai gane abin ba, yana jira sai ka karantar da shi. Sannan to aikin ya ma yawa, sai na koya maka abin ka gane menene, sannan ka amfani da shi ka kafa maka hujja, sannan sake zo na baka ansa.
Kuma ina ma da a ce kalmar janaza na Qur'ani ka samo ta, da na yadda kana na akan mabda'inka. Yanzu nan ka sauka daga ka zagi Buhari, ka zagi Muslim, ka dawo balaga wadiha. Ka dawo? Ka ce Buhari bai taba ganin Annabi, Muslim bai taba ganin Annabi ba. Wanda ya rubuta balaga wadiha duka yau shekararsa nawa? Duka shekararsa nawa yau? Ina ma kai da ka kankan da kanka a gaban malamai ka gane mai balaga wadiha take nufi. Da Allah bari tambaye ku, dan ƙara ƙato ya ci wannan jarabawa? Ya faɗi? Me ya samu? Wani irin zero? Mai kai da kunuwa? Wasu suka ce hada fika-fikai. Alhaji Muhammad Muri daga wani foundation ne wannan? M Gur Foundation. Ina M Gur Foundation? A ɗan muke tsaye saboda mutane su ganka. A takbir. Allah ya ƙara albarka, ya ƙara foundation ɗinku albarka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.